Masu kallon shirye-shirye na gidan talabijin na Gaskiya TV, Gaskiya TV Plus, barkanmu da kasancewa a cikin shiri na musamman mai suna Filin Masoya. Shiri ne wanda zai dinga tattauna al'amuran da suka shafi so da soyayya har ma da ƙauna. A cikin hilin za mu dinga gayyato muku jarumai, mawaƙan soyayya da masu nazari a kansu. To a yau shirin ya samu baƙuncin ɗaya daga cikin jaruman fina-finai na Hausa fim, inda za ta gabatar muku da kanta. Malama, barka da shigowa wannan fili na masoya.
Barka ka dai. Assalamu alaikum. Ni sunana Sa'adatu Umar AU. Kuma ni 'yan Najeriya ce haifaffiyar cikin garin Katsina. Ina zaune a cikin garin Katsina.
To, masha Allahu, Malama Sa'adatu. A masu kallon mu, kafin mu shiga cikin shirin, zan mamu barka da wannan yanayi da muke ciki, wato yanayi na sanyi. Da fatan Allah Ubangiji Subhanahu Wata'ala zai sa mu ga wucewar shi lafiya. To masu kallon mu, kamun mu shiga a cikin shirin, za mu ɗan baku wani goro na wata waƙa ta musamman wadda za ta so samu mu zuciya dangane da shi abin da wannan hili namu na masoya ya ƙunsa.
Ashe so da daɗi yake, ashe so da ɗaci yake. Idan har ka dace da wanda yake son karke shi da gaskiya yake.
To masu kallon mu, barkanmu da nishaɗantuwa da wannan zazzafar waƙa ta Momee Gombe da gudunmuwarki gaskiya a cikin wannan shirin, muna godiya sosai. To Hajiya Malama Sa'adatu Umar, kamar yadda kika faɗa ko? To na farko ke dai ga ki jaruma ce a cikin fina-finai na Hausa. To shirin namu zai so ya ji meye bambanci tsakanin soyayya ta cikin fim da soyayya ta hili, wannan zahiri kenan.
To, assalamu alaikum.
Alaikum.
Gaskiya soyayya akwai bambanci sosai tsakanin soyayyar fim da kuma soyayyar fili. Saboda ita soyayyar cikin fim za ka ga irin rubutu ne za a yi. Kaga za a ɗora mutum akan rubutun ya hauye abin da ake so, kuma alhalin rubutu ne ba da gaske ba. Ta kuma wannan soyayya ce za a yi a fili wanda za ka ji, eh, wannan ina son shi sosai, kuma ina fatan ya zamo mijina, ya zama uban 'ya'yana. Shi ma kuma zai ji wannan, eh, gaskiya zan iya aurenta.
Gaskiya ne Malama Sa'adatu, wannan magana taki haka take.
To kaga kuma ita soyayyar cikin fim, kaga wannan rubutun daga inda ya ƙare, ita ma soyayya dole ne za ta tsaya.
Gaskiya.
Amma soyayyar fili ba za ta taɓa ƙarewa ba. Za ka ga wasu ma za su riƙa irin mata raba mata ai ta dai ga su nan dai.
Gaskiya ne, wasu har suka ga sun aure juna.
Amma da gaskiya soyayyar waje yawa ba ta taɓa ƙarewa.
Wannan haka ne, Malama Sa'adatu, kaman a cikin fim wani soyayya kika zaɓa cikin guda biyun nan, wadda farko ake ta annashuwa da nishaɗi cikin ta koko mai ƙalubale?
To gaskiya ni dai ra'ayina ko, na fi son mai ƙalubale sosai. Saboda mai ƙalubalen nan ko, za ka ga ita yarinyar a wahalce, saurayin ma a wahalce, su yi ta shan wahala, su yi ta shan wahala. To kuma kaga ita wannan ƙalubalen da masoyan nan za su shiga ko, za ka ga su kansu masu kallon za su tausaya musu sosai.
Gaskiya ne Malama Sa'adatu.
Saboda za ka ga irin abin kaman gaske ne.
Da gaske za ki ga wasu ma masu kallon har abin ya sa su kuka da sauransu don tausaya ma wannan soyayya.
Eh mana, ai ta hawaye, sosai ma. Sosai.
Gaskiya ne, a wannan gudunmuwa taki ta yi matuƙar tasirantuwa sosai. A masu kallon mu, kar ku manta akwai lambobi da suke akan akwatin sikirim na talabijin namu da kuke kallo, a inda za ku iya aiko mana da saƙo a WhatsApp da ko text message. Insha Allahu mu kuma za mu ɗauka mu karanta ma al'umma su ma su ji wannan saƙo nasu na naku na gudunmuwa da kuka bayar dangane da wannan fili na masoya. Masu kallon mu, za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za ku ji Malama Sa'adatu da ƙarashin bayani.
Sanadin ki na samu gudunmawa.
Kallon kashi ka cire na adamuwa.
Lafazin kishi ya kore kishirwa.
Sarka na ɗago na ka zama kokowa.
Ganiyar zama na da ke dan kin mini garkuwa. To albarka nake yi biɗa ko zan haya ganuwa.
To sun rarrafe kafin mu zanta. Ƙarshen rarrafe yau na jigata.
Ƙauna ce take mun amo na makanta. Zari bai biya ta shiru na fahimta. Ga nazari duka naki ne marmari ya kazanta.
Har yau samun ka ne cikon buri. Na furta kanka ba ni inkari.
Sai mai duka shi ya san duk abin da na kunsa. Tun ganin ki da fari shakku a rai kika darsa. Ko in same ki ko akasin haka shi ne.
Ban ka sako na zuwa hanzari na sananne. Ko zan maka kuskure to rufe akasi ne. Don saka ji tausayi na kama uzuri ne.
In dai na riƙa sharaɗi ne. A rashin ki nan haɗari ne. Ban zama so na shago na yi fahami ne.
Ka sani in zauna kallo ka zamo sanadi ne. Rayuwa mutuwa daga da kai na yau kadari ne.
In ga ki ba zan ji tsoro ba.
Kamar kyarma.
Inda haƙori ba zan ki taunawa.
Ana girma.
Lallai ko ba zan yi shayi ba.
Na tayar ma.
Ƙaunar ki dare nake nema. A rana.
Da zarar kai magana cikin jikina ka jinta nake.
Akwai kallo.
Na gamsu da zuciyata cikin mararin ka take.
Da na bullo.
Auna tauna asalin batu na yabon ka nake.
Dai zillo.
To na ban kaɗa tasiri na kai ne na kwana.
A mun tashi lafiya dan jiya nai waraka. Hakin bani kin kuma mun yi shirin mu daka.
Yaushe za mu daddaka dan na kure a daka nima. Mai yi mana ɗan kira bar shi ya sha wahala shi ma.
Mai taken bakan izo bai yi kama da su ba hata ba. Gun neman mutum tsira ba zai canza gaban ba.
Allah ce.
MD Boy Recorder.
Soyayya ce ta haɗa mu, su makiya ba za su raba ba.
Soyayya ce ta haɗa mu, su makiya ba za su raba ba.
Ke ce dai wacce nake so akan yarda so mu gina shi. Ki zan mai kula mini da kanki domin ki sani ina da kishi. Kowa a ya nuna sani kanki ni a san ina karki kula shi. Bani da kowa sai ki ina, kar ki canza a so ya haɗa mu.
Yadda nake ƙaunar ka raina, ba ni barin kowa kusa na. San ka nake ya zarta sanina, ba namijin da ya kai ka guna. Ba ni ganin kowa a gabana, kai ka cike gurbi na jikina. Kanka na gane so akwai daɗi, ka zama zakin so a mazaje.
Soyayya ce ta haɗa mu,
Su makiya ba za su raba ba.
Ke ce matsayar zance na.
Kai zan kai wa ahalina.
Ke na gani a cikin barci na.
Rannan kai na gani a kusa na.
So ya haɗa mu da ke a gani na.
Ba shakka haka ne lafazina.
Ko kin san kanki zan iya komai.
Ni ma kanka ina iya sara.
Soyayya ce ta haɗa mu, su makiya ba za su raba ba.
Soyayya ce ta haɗa mu, su makiya ba za su raba ba.
Ke nake ƙauna gobe, ni guri na ke na zahabi. Mallakin kaina na baki, kanki na buɗe sabon babi. Ke nake ra'ayi a ƙauna, kina da kyau ko babu hijabi. Sanki yana raina, soyayya ce ta haɗa mu da ke cikar buri.
So da so ƙauna tafi, so akwai ciwo zafi, kama da yankan wuka kaifi, kama da rijiya wajen zurfi. Wanda ya so ka ka so shi yafi, ni a gani na babu laifi. Na riƙe soyayya da ƙarfi, kai nake so ya habibi.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri na Filin Masoya.
Kada ku manta, fili ne da yake tattauna abubuwa da suka shafi so da soyayya har ma da ƙauna. Kuma filin zai dinga gayyato muku jarumai da mawaƙan soyayya har ma da masu nazari a kan so. To, kamar yadda kuka sani, muna nan muna ta ƙara tattaunawa tare da jaruma Sa'adatu Umar, wadda 'yar garin Katsina ce kuma tana harkokin fina-finanta a both side na waje da cikin Najeriya. To, Malama Sa'adatu, bari mu dasa da tambayoyin da muka tsaya. A tambaya ta uku, Malama Sa'adatu, wadda ya kamata a ce masu kallon mu sun samu ansar ta, ita ce wadda shin ko ta yaya ake fara nuna so, duk da dai kowanne da nasa salon.
Eh to, haka ne. Gaskiya kowa da irin nasa. Wani zaka ga shi a salon nashi soyayya, kaga akwai kulawa, akwai nuna kishi, sannan akwai kyautatawa.
Gaskiya ne.
Wayannan abubuwan guda uku su ne makullin buɗe ƙofar soyayya.
Allah sarki. To kun dai ji jarumin soyayya.
Su ne jiga-jiga.
Wato kan jarumin soyayya ta dai rikide a matsayinta na masoyiya. Gaskiya ne. A malamar soyayya, muna jin daɗin gudunmuwan nan da kike ba wannan shiri, ba komai yasa ba saboda faranta ran masu kallon mu.
Gaskiya ne.
To malama, ya kamata a ce mun ɗan ƙara zantawa dangane da wani saƙo gashi nan da ya shigo mana yanzu. Eh, to kin san masana so sukan ce so makaho ne. To ke wani irin gani kike maso?
To, ni dai irin ganin da nake mashi, gaskiya ina son mai sona. Duk wanda ya nuna yana sona ko ni ma ina son shi.
Gaskiya ne. Wannan nuna so kenan.
Eh.
Shi abin da ake nufi, kamar me zaki ɗauke shi? Kin gani zan iya ɗauka in ce so ɓarawo ne.
Haka ne.
Kin tabbata ɓarawo ne?
Ɓarawo ne sosai ma.
To me hujjar ki in so ɓarawo ne?
To yanzu ka gani misali.
Na'am.
Yanzu kana zaune da mutum. Kawai irin da ka kalle shi sai ka ji wani abu a cikin zuciyarka.
Na'am.
Duk lokacin da kuka haɗa ido da shi sai ka ji wani abu, to sai ka fara tunanin to meye wannan? Kafin wani lokaci kawai sai ka ji ina ai kawai wannan mutum idan ba shi ba sai rijiya.
Ya riga ya sace ka.
Ya riga ya sace. To kaga wannan da an kira so ɓarawo ba laifi ba ne ba.
Gaskiya ne. Ai gaskiya.
Ka gani?
To gaskiya hujjar ki ta hito. To ku masu kallon mu, kar ku manta za ku iya turo mana da saƙo na soyayya ta abin al'ajabi wadda ta faru da gaske a rayuwar wani ko wata, kamar yadda shirin yake tattaunawa a kai. A to Malama Sa'adatu, yanzu kamar wani irin shawara ne za ki ba masoya? Duk da dai na san kin taɓa yin soyayya ta fim kuma kin taɓa yin soyayya ta zahiri.
Gaskiya ne.
Na'am.
Dukansu babu wacce ban yi ba.
Gaskiya ne. To wane shawara za ki ba masoya kafin ki ba mu ɗan kaɗan daga cikin tarihin naki soyayya mu ji? Akwai dai nasara, akwai kuma ƙalubalen haka.
Gaskiya ne, haka ne sosai. To gaskiya shawarar da zan ba da,
Na'am.
ina ba da shawara akan mu riƙe amana. Gaskiya da amana su ne jagora.
A cikinsu.
Idan har kuna soyayya da mutum, tabbas tabbas kin san yana son ki, kai ma ka san tana son ka. To abin da ya kamata ku riƙe ko amana. Su ne ginshiƙi ai. Idan kuka riƙe wannan za ku ga Allah ya taimake ku.
Gaskiya ne.
Kawai duk abin da zai fito bakinka za ka faɗa mata ya zama na gaskiya ce za ka gaya mata. Ita ma abin da za ta gaya maka ya zama na gaskiya ce, ba ɓoye-ɓoye. Za ka ga Allah ya taimake ku akan wannan.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Wannan ita ce shawara.
Gaskiya wannan shawara ce mai kyau. To ku gare ku masoya, ku riƙe gaskiya da amana. To Malama Sa'adatu, hilin nan bai ƙyale ki haka nan ba. Zai so ji ɗan kaɗan daga cikin naki labari ko kuma tarihin soyayyar taki.
To gaskiya akwai.
Na'am.
To zan ɗan ba da kaɗan daga ciki.
Eh, amma da ɗan yawa. Tunda za ki hiɗi mamu nasara, za ki hiɗi mamu rashin nasarar so ɗin.
Eh to haka ne. Eh to gaskiya abin da zan fara faɗi yanzu shine rashin nasara.
To na'am. To.
Shine farko.
To ba komai.
Rashin nasara kuma ba komai ba ne ba illa akwai ni wanda nake so kuma yana so na.
Na'am. Allah sarki.
To amma ka san matsalar da aka samu? Matsalar ta wurin iyayen shi ne.
Allah.
Kuma ba wai su ma suna so na, amma dai sun nuna irin ba dai yanzu za mu yi aure ba. Shi yana so ya turo gidanmu, eh, sai an kai wani lokaci.
Ok, da sauran lokaci. Ok.
Kuma shi yana sana'a.
Kuma yana komi nashi ya haɗa.
Komai, komai yana da shi. Amma dai sun nuna ba lokacin suke so ba. Kuma ba wai ba su sona ba ne, suna so na.
Kuma shi ga so halitta ya riga ya hito a cikin zuciyarki.
Sosai ma, sosai ma.
Allah sarki.
Kusan ko da yaushe yana gidanmu. Waya ko da yaushe muna nan a maƙale muna waya. To daga baya da muka yi haƙuri muna ta addu'a ba mu bacci.
Na'am. Allahu akbar.
Ban bacci. Duk lokacin da muka yi waya da shi zai gaya min in tashi tsakar dare in riƙa sallah ina roƙon Allah, shi ma ba zai yi bacci ba, har azumi muke yi.
Allah. Ka ji masoya asali.
To daga To daga baya da nasarar ta zo, ina zaune kawai ya ƙwala min kira a waya. Albishirinki, na ce goro. To su mama sun amince, na ce da me? Sun amince mai aure wai ka.
Ke da kin ma dan ma haƙura kin manta sai ga nasara.
Na haƙura. Eh, na haƙura.
Gaskiya ne.
To wannan ita ce nasara. A yanzu haka aure zamu yi da shi insha Allah.
To alhamdulillah.
Wannan ita ce nasara ta.
Gaskiya ne. To masu kallon mu, ga Malama Sa'adatu ta koro a cikin shirin, sai kuma lokaci ya yi halinsa. Malama Sa'adatu, ina ganin za mu yi ma masu kallon mu ban kwana a cikin wannan shiri na Filin Masoya.
Haka ne.
To Malama Sa'adatu, a yi mun ban kwana da masu kallon mu.
To masu kallon mu, ni a koda yaushe fata na shine mu riƙe soyayya, mu riƙe alƙawari da amana. Ina muku fatan alkhairi, sai kuma Allah ya sake haɗa mu a wani lokacin. Na gode.
To masha Allah, masu kallo, ku kasance tare da ni a mako mai zuwa, ni Aliyu Isa Bature, inda zan ƙara gabatar muku da wannan shiri mai farin jini, Filin Masoya.